Shi ko ba daɗin baki bane yake sa a gane, wallahi ba daɗin baki bane, kawai gaskiya ce da hujja. Aka tsaga maka aya, aka tsago hadisi, wallahi in kana da rabon shiriya fahimta. Ya ce Allah ne ya ce, kuma ga ayar ka santa, hadisin da ake karanta sai a buɗe. Yanzu duk wuraren karatun ba littafi bane ake buɗe, kana kallo gashi, sai a ce ma Allah ne ya ce kaza, ga kuma abin da magabata malamai abin da suka faɗa. Shi kuma dama addini abin da Allah ya ce, abin da annabi ya faɗa, yanda su magabatan wanda addinin ya sauka suna nan ya suka fahimta, shi ke ne rabo na fahimta addini, wallahi zai fahimta shi. Allah ka ƙara shiryar da mu. Yace ahbattu amalaka, ay amalaka alladhi kunta taftakhiru bihi. Malam yace inda aka ce an lalata aikin shi, wato aikin da yake alfahari, ni mutumin kirki ne, na ma wani wa'azi ya aka bai ɗauka ba. Yanzu dalilin wannan abin ne jama'a, ya ɗaga baki ya ce wallahi Allah ba zai yahe maka. Kaga dalilin wannan alfaharin da nuna kai da jiji da kai, shi yasa Allah ya lalata aikin. Wannan shine yace li anna al-amala idza hasalat fihi isa'atun batala wahdahu duna ghayrihi. Duk aikin da aka yi shi ana nuna alfahari da jiji da kai, ƙarshe sai Allah ya lalata maka shi. Ni yanzu a matsayina na mutumin kirki mai azumin nafila, ni yanzu a yanda nake taimaka ma bayan Allah, wallahi ko a ranka kasa sai Allah ya bata aikin, sai Allah ya bata maka aikin. Me yasa Allah ya ce kar ku yi aikin alheri ku biyo baya da gori? Ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Ya ku wanda kuka yi imani, Allah ce kar ku lalata aikin ku ta hanyar gori da alfahari. A laɓe daga kai sai mutum ka mai wani aikin alheri, sai ka zo ko da wasa, ko da wasa ya ce wallahi ran na aini na mawa na kaza, matar shi ta haihu bai da ko dala, ni na taimaka. Ko da wasa in kawadi ladan ka ya zube, saboda ka nuna ma Allah kai ma ka isa ke. Ai Allah shi yake bada lada. Allah ka gyara halayen mu gaba. To sai magana ta ƙarshe, Abu Huraira yake cewa takallama bi kalimatin, wannan bawan Allah yayi wata irin magana, aw baqatu dunyahu wa akhiratahu, wanda ita ta yi dalilin lalata duniyar shi da lahirar shi. To shine anan malamai suke cewa wajibi ne mu kiyaye bakin mu duk abin da zamu faɗa. Wajibi ne mu kiyaye bakin mu duk abin da zamu faɗa. Kenan akwai abin da zaka faɗa ya maka dalilin hallaka ta har abada. Magana ce kana ganin ba komai bane, sai ta ɓata maka rayuwa. Misali kaɗan daga cikin musallai, akwai wanda suka masahabbai izgili cewa duk in kaga sahabbai ya su da manyan ciki, ba su da ƙoƙari, in aka zo yaƙi kullum su ne baya-baya, haka suka fara. Sai Allah ya ce qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tasta. Yanzu da Allah da sahabbai da manzon Allah da wanda suke taimaka ma addini za ku riƙa izgili? Allah ce la ta'taziru qad kafartum ba da imanikum. Kar wanda ya ka hamzari, daga yau kun zama kafirai bayan da kuna da imani. Tambayar sa aka yi me yasa, suka ce innama kunna nahudu wa nal'ab, kai mu wasanni ne, kai zoliya ce. Ya zaka kalli musulmi ka ce wai yana da katon ciki, bai da ƙoƙari a addini? Kuma musulmai ne suka faɗa haka. Allah ya ce.